Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya ta ce babu yadda za a yi APC ta shafe shekaru 36 tana mulki tunda dai ta yi wa 'yan ƙasa hukuncin jiki magayi ta hanyar jefa su cikin bala'i da ƙangin rayuwa. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce babu fa wata matsala tsakaninta da fadar shugaban ƙasa kan matakan da ake ɗauka game da matsalar tsaro, illa dai kurin bambancin fahimta akan mas'alar yin sulhu da 'yan bindiga ko akasin haka. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari ya ce shi dai a iya saninsa shi ne a haƙu wajen bugun ƙirjin yin hidima ta bibiya akan aikin tashar wutar lantarkin nan da gwamnatin tarayya za ta samar a Kano ta Arewa. A don haka abin akwai ban mamaki ya riƙa jin aman masu rantan aiki suna neman yin ture kaza kwashe kwai. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya ta ce APC da ke mulki ta yi tsararo kuma bata taimaki ɗan Najeriya ba, illa jefa shi cikin akuba da duhun dukununin talauci da matsin rayuwa, a da haka babu dalilin da zai sa mutanen ƙasa su sake yarda da su ko da a zangon mulki guda ne, ballantana APC ta shafe shekaru sama da 30 tana ci gaba da gudanar da mulki. Jam'iyyar ta PDP dai tana wannan magana ne ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Abuja, inda ya ce 'yan Najeriya sun shirya tsaf domin korar jam'iyyar APC daga gadon mulki a shekarar 2023, a don haka farau-farau ba zai taɓa bawa koko tsoro ba. Kalaman na Mr. Kola na zuwa ne biyo bayan tsokacin gwamnan jihar Yobe wanda kuma shine shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa Mai Mala Buni, wanda ya ce ƙarfin tasirin su ko da a iya sabunta rajistar 'yan jam'iyya da suka gama yi, ya nuna cewa karsashin su ƙaruwa yake kuma za su ci gaba da riƙe kambun mulki tsawon shekaru fiye da 30. A wajen jam'iyyar PDP dai irin wannan lafazi daidai yake da ba da fassarar ci gaba da zaman 'yan Najeriya a mawuyacin hali, su naɗe hannaye su ci gaba da zama cikin yunwa, kunci da talauci da rashin tsaro, wanda kuma hakan a cewar PDP ba abu ne mai yiwuwa ba. Ko da shi ma sakataren yaɗa labaran PDP na Alƙalerin jihar Bauchi Honorable Yahuza Ibrahim Mai Gari Dimis ya ce ai kowa ya bar ka'ida ba wai iya jam'iyyar APC ba, to la shakka zai rasa fa'ida.
Mu ba mu ga makama ba, ba mu ga mahanga ba, ba mu ga madafa ba. Jam'iyyar APC ba ta da mahanga, ba ta da tudun dafa, ba ta da abin da za ta nuna wa talaka da zai fahimce ta har ya yarda da ita ta shekara 30 tana mulki. Yana mai tabbatar ma cewa da izinin Allah abin da APC suka shuka wa ƙasar nan shi za su girba, ba za su ƙara shugabancin Najeriya ba.
To amma ita ma jam'iyyar PDP da kuke ciki fa haka ta riƙa yin irin wannan ikirari cewar ita sai ta shafe kusan shekara 100 ne ma tana yin mulki, kuma kuka kare a shekara 16. Baka jin kuma gazawar ce ta bayyana a zahirance har ya kasance 'yan Najeriya sun juya muku baya a wancan lokaci?
Jam'iyyar PDP ba gazawa ba ne ya sa aka canja gwamnatin jam'iyyar PDP. Jarabawa ya zo wa jam'iyyar PDP lokacin akan matsalar tsaro na Boko Haram. APC ta ɗauki wannan matsalar tsaro ta yaɗa farfaganda akan cewar PDP ne ta kawo. Talaka kuma ya yarda da wannan domin ana neman zaman lafiya kowane hali a nan lokacin. So ita siyasar nan fa aladai gaba ɗaya an gina ta ne domin a samu wa talaka sauƙin rayuwa. Kuma babu abun da canza ba da canza zani ba. Wani sauƙin rayuwa aka samu? In matsalar tsaron ne an daina, an bar Boko Haram ko an rage Boko Haram an dawo bandits, kidnapping baka isa ka tafi daga nan zuwa can ba, kana tsoron a kama mutum a ce sai an yi cinikin shi, sai an biya kuɗi kafin a sake ka, ai ba daidai ba ne ba.
Honorable Yahuza Ibrahim Mai Gari Dimis kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a yankin Alƙalerin jihar Bauchi. To sai dai kuma da alama har yanzu mabiya jam'iyyar APC mai mulki suna ganin cewa kwalliyar su fa ta biya kuɗin sabulu. Domin cikin amsa wasu tambayoyi da shugaban matasa na APC na ƙasa Barista Ismail Ahmad yayi ga shirin Kowane Gauta, ya ce abin kunya fa ya gama karewa akan jam'iyyar PDP muddin ta fuskar yi wa al'umma hidima ne, domin sun riga sun yi wasa da damar da suka samu daga wajen 'yan Najeriya, shi yasa suka karɓi sakamakonsu a hannun hagu.
Ta jam'iyyar PDP yanzu in akwai wata jam'iyya da mutanen Najeriya ta ba ta dama irin wanda ba ta ba wa kowa ba, kuma ba ta taɓa komai banda masifu iri-iri da suka jawo mana da gurbantar da harkar siyasa da lalatar da tafiyar da sha'anin mulki da sauransu da suka yi a shekara 16 da mutanen Najeriya suka ba su dama, ko in ce bayan shekara 4 na farko kusan duka sauran damammakin kwata suke ƙarfi da yaji. Ai ba ita jam'iyyar PDP ba ta ce komai ba. Mu abin da muke cewa shine muna sa ran insha Allah muna fata akan cewa za mu samu dogon zamani, za mu samu dogon mizani, saboda mutum duk bakin cikinsa ba cewa muka yi ba mu da matsaloli ko babu ƙalubale da yawa a gwamnatance, kuma babu wata gwamnati za ta zo a duniya ba ma a Najeriya ba da za ta zo ta ce ba ta da ƙalubale ko kuma komai sayau kayau za a same shi a tafi, ba zai yiwu ba. Dama duniya ba a gina ta akan haka ba. Amma daidai gwargwado tsakani da Allah da Annabi jam'iyyar APC ta taka rawar gani, an bujiro da ayyuka da ba a taɓa yi ba, an fito da shirye-shirye daban-daban, masana'antu ko ma'aikatan gwamnati daban-daban wanda aka ɗauki kuɗi aka ba talaka a ƙasa ya ji a jikinsa kai tsaye. Duk wannan abubuwan mun yi, wannan layin dogo da ake da ba a taɓa yi ba, abubuwan da aka manta da su sama shekara 50, sama shekara 40, sama shekara 30, mutane talaka kawai muke wa aiki. Saboda haka a ɗauka a faife ko a gwada a sikeli a gani da jam'iyyar PDP da ta yi shekara 16 da mu da muka yi shekara 6, a gwada a gani. Har suna da bakin da za su buɗe su ce wa mutane ba za su ba mu dama, su damar da aka ba su me suka yi da ita.
Tofa, Barista Ismail Ahmad kenan, shugaban matasa na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To amma dai mu ɗan sake aunawa mu gani daga irin rawar da APC ta taka, anya jama'a sun gamsu da kiɗan da ake yi wa rawar kuwa? Ina yiwuwar ɗorewar farin jinin su ta fuskar ci gaba da mulki har zuwa wancan mataki na tsawon shekaru 30? Shin suna da wani kuskure da zai hana su cimma wancan buri? Ko kuwa dai ƙarfin da masu hamayya ke da shi zai iya dasashe nasu farin jinin da suke bugun ƙirjin sun tara? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masharhanci ne a sashen nazarin harkokin gudanar da mulki da ke Jami'ar Bayero a Kano.
Za a iya ɗaukansa a matsayin buri ko kuma a ɗauke shi a matsayin barazana. In buri ne, zai iya samun cika idan jam'iyyar ta iya cika mafiya yawan alƙawuran da ta yi. Amma idan barazana ce, to shi kuma za a kalle shi a matsayin cewar a zauna cikin shiri, za su yi maguɗin zaɓe, za su yi amfani da ƙarfin tuwo, za su yi duk abin da ike bai halatta a demokaradiyya don su ga sun ci gaba da mulki. To ko ta wace fuska aka kalle shi, ana a Bahaushe yana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan buri ne, PDP ta yi wannan burin a baya, amma da bata cika alƙawuranta ba, ko kuma da ta fuskanci matsaloli da ƙalubale da ta kasa magance su, 'yan Najeriya suka canza ta suka kawo APC. Idan kuma barazana ne da ƙarfin soja da amfani da dukiyar ƙasa da amfani da ƙulle-ƙulle da kowane irin nau'i na maguɗi ne, wataƙila APC sai dai ta koyi da PDP da guguwar canji ta taso, sai da tafi ƙarfin duk wani ƙarfi da PDP take gadara da shi. Don haka muka kalli abin za mu ga in dai ba wani siddabaru APC za su yi ba, ban yi zaton za su iya yin wani abu a shekara 2 da za su yi wannan ba, amma kuma ba mu san ƙarfin shirin da suke da shi wanda za su shafe duk gazawarsu ta shekara 6 kuma su tabbatar da cewar sun cancanci a sake ba su dama ba a shekara 2 da ta rage.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masanin harkokin gudanar da mulki a Jami'ar Bayero Kano. Kamar dai yadda Dr. Dukawan ya ambata, idan buri ne na son ɗorewa akan gadon mulki, an ga jam'iyyar PDP wacce gabanin faɗuwarta a mulki ta ɗauki tsawon lokaci tana ikirarin shafe shekaru 100 tana mulkar 'yan Najeriya. Wai a wajen mahukunta riƙon mahaukaci sai sarki, kuma ko ba komai PDP ita ce mai ɗaba'antaccen hatimin farin jini a zukatan kusan dukkanin 'yan Najeriya. Waiwaye ne dai da Bahaushe ke kira adon tafiya. Cikin wasu kalaman baya na ambasada Ibrahim Kazaure gabanin babban zaɓen shekarar 2015, mun yi katari da gabar da yake fayyace dalilai da suka sanya su jin cewa PDP sai ta shafe shekaru 100 tana mulki ko da kuwa za a yi mata taron dangi.
Ba wata jam'iyya in duka za su haɗu a ba su gwamnatin Najeriya. Duka na maka jama'un idan duka za su haɗu ka ba su Najeriya, ba za su yi wata 6 suna iya rikuwa ba, za su zubar su ce kai PDP zo ku ɗauka yanku. Ai ita PDP national ce, kowa da kowa ne ya zo. Duk garin da ka je, duk ƙauyen da ka je, duk rigar da ka je, ko a ina ne, ko a kudu, ko a yamma, ko a arewa, ko a gabas, ko a wace local government ce, ko a gidanku ne kai kake wata jam'iyya, sai kaga dan PDP a cikin gidan. Daga PDP sai PDP.
To su me tauye sauran?
Nan da shekara 100 nake in gaya maka, ba za ka iya kada PDP ba.
Ka ce me, ranka ya daɗe?
Shekara 100 mai zuwa ba za ka iya kada PDP ba. PDP da nake ta, saboda ita ce jam'iyyar da za ka shiga a yi ka zama ka tabbatar da cewa eh, kana cikin jam'iyya.
Kada zargin da ake muku ya tabbata na cewa kuna banga-banga, kuna murɗiya, kuna babaki.
Yo, ai duk inda ka ji ana cewa wani na rigin, wani na banga-banga, ƙarfi gare. Duk mutumin da bai da ƙarfi, ko a gidansa ba zai iya yin wani abu.
Waɗannan kalamai na ambasada Ibrahim Kazaure suna iya haska yadda tarihi ke neman maimaita kansa ga jam'iyya mai mulki ta fuskar buri. To amma da yake Bahaushe na cewa ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare, ma ji magani wai an binne gyatuma da ranta. Ma'auni dai cikin gane nagartar kowane irin mulki shine abin da jama'a ke faɗe na jin daɗi da samun yin rayuwa cikin salama. Wadda kuma a yanzu ana iya cewa babbar damuwar talakan Najeriya bata wuce tsaro na dukiya da rayuwarsa ba, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasa da dama ke ganin cewa an gaza kuma sun yanke ƙauna, domin dai ba haka suka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyawu. Daga cikin jihohin Arewa dai, in dai magana ake yi ta tsaro, dole ne tunanin jihar Zamfara ya riƙa kara kaina a zukatan al'umma, wanda taɓarɓarewar lamarin ya sanya gwamnatin tarayya ɗaukar wasu tsauraran matakai a kwanan baya, daga ciki har da dokar ana gani a harbi ga mai riƙe da bindigar nan ƙirar AK-47, sai ko haramta shawagin jirage masu saukar angulu a sararin samaniyar jihar, tare da bawa 'yan fashin dajin wa'adin watanni 2 su yi saranda, ko kuma dai su game da fashin rundunar mutum 6,000 da gwamnatin ta ayyana girkewa a wannan jiha. An jiyo motsin mahukuntan gwamnatin ta jihar Zamfara dai kan waɗannan matakai da gwamnatin tarayyar ta ɗauka. Har ma aka rawaito gwamna Muhammad Bello Matawalle na nuna rashin jin daɗi dangane da yadda ake yanke wani hukunci kan jiharsa ba tare da yin taɓin alli da shi ba. Hakan ta sa kowane gauta ya tuntuɓi manyan hadimansa irin su Honorable Zelani Baffa domin jin gaskiyar magana kan takun saka da ake zargin yana afkuwa tsakanin Matawallen da fadar ta shugaban ƙasa.
Na farko abin da zaka gane shine duk lokacin da gwamna Matawalle ya tashi da matsalolin da suka shafi ɓangaren hidimar tsaro ya je shi shugaban kasa yakan gan shi kai tsaye kuma su tattauna kuma ya masa taimako duk wanda ya dace. Mun samu taimakon ƙarin sojoji, 'yan sanda da kuma sauransu ta wannan ɓangare. To, aka zo kuma tsari na biyu wanda gwamnatin jiha ta bullo da shi, wanda muke kira carrot and stick approach, wato wayanda suka fandare a cikin sulhun suka ce ba su yadda ba a ci gaba da yakansu. Kuma wannan goyon baya ana samun sa a sojoji da 'yan sanda da gwamnatin tarayya. So saboda haka wato duk wani abin da gwamnatin tarayya ta yanke hukunci kuma ta yi yanzu, ai ba abu ne wanda ya juya wa gwamna Matawalle baya ko ba a samu fahimta ba. A gwamnatin tarayya kanta in ka kula abin da ta yanke hukunci a kai, wato recommendation ne da National Security Council suka kawo, ta kuma in ta ga dama sai ta ɗauka ta aiki da shi. To abin da gwamna yake bayani a nan shine ba wai yana nufin akwai rashin fahimta ne tsakanin gwamnatinsa da tarayya ba. Abin da yake nufi shine su National Security Council da suka ɗauki wannan hukunci ɗin suka je suka kai wa shugaban ƙasa, gwamnatinsa ta yadda, ba su tuntuɓi gwamnatin jihar Zamfara samu input ɗin wanda za a samu matsaya mai kyau wanda za a ba gwamnatin tarayya shawara ingantacciya ba, suka yanke wannan hukunci. To shine shi kuskuren da aka yi wanda kuma ya jawo hankali.
Honorable Zelani Baffa kenan, hadimi ga gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle kan harkokin yaɗa labarai. Da hakan kuma masu sauraro mu tsahirta mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano domin jin wainar da ake soyawa. Amma za mu fara ne da yankin karamar hukumar Kumbotso, wadda muka ji Musa Idris Garu na yabawa shugaban wannan yanki nasu sakamakon yadda ya ba da naira 900,000 domin a ceto rayuwar wasu 'yan asalin karamar hukumar tasa da aka yi garkuwa da su.
Dama kuma wannan aikin alheri ya saba. Ni ɗin nan Musa Garu na kai shekara 2 na fama da ciwon kafa na ban waya na gaya masa ba, aka zo aka gaya masa, izo ya ɗauki tsabar kuɗi, zunzurutun kuɗi naira 800,000 ya bani, yace da ni ka je kai magani. Ya bayar da aikin masallaci, gashi can renovation za a yi, kuma ya bayar da aikin burtsatse, gashi bohol a nan wadda ita ma gyara ne za a yi, wanda yake gaba ɗaya za a canza pipe ɗinta. Na amfani da wannan dama bisa yadda ya yi amfani da damarsa ifar da wannan kuɗi aka zo aka fitar da wa'annan yan uwanmu naira 900,000. Da duk mun rasa idda za mu yi, an ɗaga wannan, an ɗaga wannan, wallahi ana gaya masa kamar inda ka san an tsikare shi. A daren sai da ya zo kamar ya kuka, ya ce to ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Da gari ya waye kuma da izinin Allah aka je aka karɓo wannan bayan Allah. Allah ya saka masa da alheri.
Matashi Musa Idris Garu kenan daga yankin karamar hukumar Kumbotso.
Can ma dai lokacin wani taro a yankin karamar hukumar Tarauni, mun jiyo SSA Sani Muhammad yana yaba wa ƙoƙarin wani kansilan yankin sa sakamakon yadda ya ɗauki mataimaka da za su sauƙaƙa masa gano matsalolin al'umma tare da sauke nauyi. Sani Muhammad Tarauni dai ya ce akwai buƙatar a yi koyi da abin da Honorable Musliu Yusuf Ali ya yi.
Wanda tun a lokacin da na tabbatar da wannan abin da ake rubuta a kafafen sadarwa gaskiya ne, na shiga nazari na cewa a matsayin Honorable Muslihu matashi, kuma ina ganin kansila ne a mataki na farko, ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wani abu wanda yake za ta girmama shi, wanda yake za ta mutunta shi, wanda yake kuma za ta nuna masa cewa hakika tana sane da wannan abin da ya yi, wanda insha Allah ta'ala ƙarshen wannan ofis sai Honorable Muslihu ya je sun gana da mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya yi masa godiya da kansa domin sauran kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da dukkanin ma wanda yake riƙe da mukami na gwamnati ya yi koyi da irin abin da Honorable Muslihu Yusuf Ali ya yi.
Honorable Sani Muhammad Tarauni kenan, hadimi a gwamnatin gandujiyar Kanawa. A kwanakin nan ne dai wasu ɓangarorin 'yan siyasa suke ta kiraye-kiraye akan wani gwani da suke jin idan shekarar 2023 ta zo zai iya fiddo musu kitse daga cikin wuta. Wadda kuma gwanin nasu mai inkiyar waya ya barranta kansa da waɗannan kiraye-kiraye tare da cewa a barwa lokaci komai. To amma da yake ƙurar fagen muhawara bata gama lafawa ba, a yau ma mun ji wani kurman baki da Musa Babadala ya shigo da shi wannan fili kan wannan matsala.
Lamarin nan da harkan nan da ake tafi, a tsaya a nutsu. An je an kinkimo mota an ajiye ta a tsakiyar gari ana ta hawa. Ku shiga tasha ku hau mota. In kuka mota a wajen tasha ko kun kuma ba za ku bi, wallahi za a samu ku kebur a shaƙe ku a zubar da ku a hanya.
Wannan kufar baki naka ina ka dosa ne?
Abin inda na dosa, wannan kururuwar da ake ta wata zancen ga waya ga waya ga waya, mutumin da bai taɓa ganin waya ba, bai san waye waya ba, ka zo kana tallan gaibu. Ni ba ni da ja akan izo i nema, amma fa ƙaryar da ake ta gwamna ne i turo shi waye i kawo shi tumu shine ba masu.
Waya ba alheri bace ga al'umma?
Ayo, ba fa waya bace wannan, ana ce ma ƙaya ce, a wuya za ta tsaya mutane, ƙaya ce.
Me ya tabbatar da haka?
Saboda to kai yanzu ba gani fa pastor sani da na gan shi mai ne dalilin da yasa na zo nake wannan magana.
Fasta ta mai lokaci yayi ne?
Ga ta nan a gari an liƙa.
Bayan a ɓata suna ba ne suka je suka yi.
Wannan kuma haka ne waye ɗauko hoton iba su wa imar hoton kuma. Ai ba mu ji irin su mai rayi sun zo suna talla ba.
To ai su kaɗai ake ji don ba a taɓa ji daga bakin sa cewa yana buƙatar wannan matsayi ba.
Ke so muke mu gani ya fito mun ji, amma wannan raɗe raɗin da ake yi bai kamata ba, mutane su tsaya su nutsu.
Alhaji Musa Babadala kenan, ɗan siyasa a nan Kano. A fage na tsokacin mutanen ta fuskar wakilci kuwa, Halliru Man Sharaɗa ne ya leƙo daga ƙaramar hukumar birnin Kano. Yana fayyace matsayin gwaninsu na siyasa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a fagen gwagwarmaya, tare da mamakin jin aman mutane irin su Musa Mujahid Zaitawa na sukar motsin gwanin nasu.
Ina tabbatar maka Mujahid Zaitawa da ka zo kake yin waɗannan maganan, to ya kamata ka lura da abin da kake yi, domin Sha'aban a siyasa ba sa'an ku ba ne. Ka fita daga cikin idan mu rufe, domin kai abin da kake so kai shine irin abin da ɗan takara mai gilashin roba ya a baya ya riƙa, shine yanzu tun da shi yanzu ya samu kantoma yana yi, kai yanzu kake so kai kwafin ɗinsa akan wannan, to ba za mu bar wannan abun ba.
Riga ya ɗinka ba wuya, kun areta kun yafa akan ku.
Ya ce dan majalisa na tarayya na karamar hukumar Birni wane ne? Saboda haka muna gaya maka cewa Musa Mujahid Zaitawa, wallahi sai mun shafa siyasa ku. Kuma kai da ka zo kake yin wannan magana, kai ne ka zo kana lashe amai da jami'an tsaro, kana ta makyarketa, kana ƙaryata kanka. Kai ne zaka fito yanzu ka zo ka ce zaka gaya mutane wani abu akan Sha'aban?
Ma a matsayinsa na wanda ake mulka, in ya ga an yi ba daidai ba dan yi magana sai ya zama laifi.
Magana yake yi akan katin jam'iyya cewa ba su bawa Sha'aban ba saboda Sha'aban suna ganin kuma a'a baya cikin wannan tafiyar, baya bin gwamna. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya fi ƙarfin ku, kuma katin jam'iyya dole ne Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wallahi sai an mallaka mu wannan katin jam'iyya, ko kun ki ko kun so.
Matashi Halliru Man Sharaɗa kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar birnin Kano. A ɓangare guda kuma mun ji ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Lawan Husaini. Yana yin wani tsokaci kan matsayin jam'iyyarsu ta PDP da makomar wilayar jagoranci, har ma yake mamakin jin masu rantan aiki a batu na fafutukar neman mukami.
Muna son mu gaya wa 'yan jam'iyyar PDP Kwankwasawa, mutane masu daraja. Mukamin zonal vice chairman yana nan za a yi in Allah da jagoran PDP a ga jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yake da iko abin da ya shafi jihar Kano a jam'iyya. In an samu kowane irin mukami ne, za a zo a gaya wa 'yan jam'iyya ga abin da Allah ya ba mu na kaso, kuma wane ne zai je wakilce mu. Mutane kuma da muke bugawa suke ganin ba haka ba, sun raba kafa, suna APC suna PDP, suna da wakilci a cikin gwamnatin PDP a jihar Kano, suna da Kwamishina suna da manajin darakta, sun yi ƙoƙarin karar kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP akan wannan magana.
Me zai hana ba za ku haƙura idan kishin jam'iyyar taku ta PDP kuke ba zuwa ya tafiya da?
Ai kishin jam'iyya, mu Kwankwasawa mu ne mutanen gaske, mu ne yan PDP, domin muka zo muka tsaya muka yi su kuma ba su ji kunya ba. Babu wanda bai shaida cewar sun ma faɗa da bakin su cewar sun yaƙi jam'iyyar PDP a zaɓen, kuma sun samu tukuici, sun samu ita siyasa.
Ganin su kuka zo kuka tarar a cikin jam'iyyar.
Idan na zo na fika jama'a na gama da kai. An bar su a jam'iyyar ba su da komai, ba su da kowa. Muka shigo muka sawa jam'iyyar riga da wando, muka tsaye da gwamna, muka ci zaɓe. Suka je suka shiga cikin ƙawance da gwamnati, aka yi mana abin da aka yi, aka karɓe mana gwamnati. Sakamako ya zo aka ba su tukuici.
Honorable Lawan Hussaini kenan, wakilin karamar hukumar Dala a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Da yake mun ambaci majalisar dokoki, a yanzu bari mu ɗan taɓo batun nan na aikin tashoshin wutar lantarki da ake cewa za a yi a yankin Kano ta Arewa. Ƙudurin da zuwan kayan aikinsa ya janyo fitar kalaman wasu daga cikin wakilan al'umma kama daga majalisar dattawa har zuwa ta wakilai, kowa yana ikirarin haƙƙin mallakar yin aiki tukuru kafin tabbatuwarsa. Wadda a yau ma muka sake jin wata sabuwar, shi ma shugaban majalisar dokokin jihar Kano Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari na fayyace cewa shi fa a iya saninsa shi ne yake da haƙƙin bibiya kafin tabbatuwar zuwan waɗannan kayayyaki, amma a cewarsa abin mamaki sai kawai ya ji wasu ‘yan uwa na neman yi masa rintan aiki.
Lokacin Dr. Mansur Mukhtar, wanda ɗan Ɗanbatta ne, yana ministan kuɗi, shine ya jawo aikin ya kawo Ɗanbatta. An fara shekara ɗaya, shekara biyu, abubuwa suka dakata. Ƙarshe ma aka yi terminating aikin. Kayayyaki da aka kawo a wannan wuri, wata 2 baya sai muka samu rahoto an zo daga wasu wurare za a ɗauke su. Rahoton na samu shine na tunkari mai girma gwamna, na gaya masa, nan take ya sa aka nemo MD na TCN a waya. Suka yi magana da shi, ya haɗa ni da shi. Daga nan na ɗauki na tafi Abuja, muka je muka yi maganganu, aka ɗauko fayil ɗin wannan aiki, aka karkaɗe shi, aka nemo ɗan kwangila, aka ɗora komi a layi, aka ce a dawo aiki. Alhamdulillah, zuwa yau an kawo kayayyaki suna na ana ta saukewa. Duk da yake ba zuwa ne in magana kan wani ba, mana ji an shigo an ce ƙarya ne. To shi dai ga wuri ga waina, mutanen Ɗanbatta suna kallo ga kayan nan an kawo. Dan wani ya zo ya ƙaryata, to kila yana da wani dalili.
To amma rashin fahimta ce ta kasa samar da daidaito cikin al'amarin naku yasa wasu wakilan gashi yanzu kowa yana cewa shine wanne ne ba wanne ne ba ne.
To ni ba zan iya cewa ga wani abin da ya ba, ni dai abin da ne nake faɗa. An ganni gaban MD na TCN, an ga yadda muka yi abubuwa, an ɗauko fayil, an kira ɗan kwangila a gabana.
To amma a zaure na majalisar tarayya yanzu ka raba gardama, wanne ne wanda ya taka rawa?
Ai ba zan iya ce, ai ba ruwana da wannan, ban zo in magana kan wani ba, abin da na yi shi nake iya faɗa.
To sai da kuma duk da wannan matsayi na shugaban majalisar dokokin Kano Right Honorable Cidari kuma wakilin Makoda a majalisar. Shi kuwa wakilin Ɗanbatta a wannan zaure Honorable Murtala Musa Kure yayin wata ziyarar gani da ido ga wasu kayayyakin kwamfuta da ɗan majalisar tarayya Badamasi Ayuba ya kai wasu daga cikin makarantun mazaɓinsa. Mun ji yana cewa dama fa wakilin nasa na tarayya ba daga nan ba, in dai batu ake na yi wa jama'a hidima.
Sati 3 da suka wuce muka kaddamar da irin wannan a Gwalawa, yau ga mun zo mun kaddamar a garin Gwarabja. Irin wannan ci gaba ci gaba ne mai alkhairi mai kyau da muke son a rinka kawo mana karkara, a mai da ƙauye binni, mutanen ƙauye su samu wayewa, su samu ilimin zamani, a samu ci gaba sosai. Wannan kwamfuta da aka kawo guda 40 da laptops guda biyu, ai kaga wannan ci gaba ne sosai a karamar hukumar Ɗanbatta a garin Gwarabjawa. Wani abu ne mai kyau, kuma ya zo ya gina blok guda ya kuma karawa wannan makaranta. Ba zan manta ba, nan da shekara 3 muka zo kamfen gurin nan, muna gaya mutanen nan ba Allah na alkhairi ne a zo a yi shi. Kaga yau irin alkhairin da mutanen garin Gwarabja suka girba kenan, shuka ta yi kyau. Kuma ga wannan blok da ya zo ya kara, wannan abu ne mai kyau. Kuma mun je cikin gari yanzu, mun je mun kaddamar da wani blok ɗin a garin Ɗanbatta. Kaga irin wani abu ne masu kyau. Saboda haka wannan ba Allah a shirye ke da cigaba da taimakawa mutanen karamar kuma Ɗanbatta da Makoda. Ba zaɓen tumun daren mutanen Ɗanbatta da Makoda suka yi ba, su ci gaba da zama a jam'iyyar APC, a ci gaba da biya jam'iyyar APC goyon baya. Tana na a hire take, za ta ci gaba da bujiro da ayyuka na alkhairi.
Honorable Murtala Musa Kore kenan ɗan majalisar dokokin Kano da ke wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.